Cire tallafin man fetur kuma an ƙara haraji. Rayuwa ta yi tsada, amma har yanzu Najeriya na karɓar bashi. To wai ina kuɗin ke tafiya ne? Tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa Muhammad Sanusi na biyu ya fito fili ya yi wata babbar tambaya da ke damun kowa a ƙasar nan. Me yasa Najeriya ke ci gaba da karɓar bashi duk da cire tallafin man fetur? A baya an ce cire tallafin zai rage kashe kuɗi, zai kawo sauƙin tattalin arziki, amma a yau bashi na ƙaruwa, rayuwa na ƙara tsada, talaka na ƙara wahala. Wannan yasa Sunusi ke cewa lokaci yayi da gwamnati za ta fito fili ta faɗa wa kowa gaskiyar ina kuɗaɗe ke tafiya. Domin gaskiyar fa ita ce, idan ana karɓar bashi fa, to dole fa talakawa ne za su biya ta hanyar tsadar rayuwa, ƙarin haraji. To me yasa har yanzu ake karɓar bashi bayan an cire tallafi? To tambayar fa ita ce, shin muna tafiya ne zuwa ci gaba ko kuma muna ƙara nutsewa cikin matsala ne? To fa yanzu haka tambaya ta fito fili, ba daga talaka ba, har daga manyan masu ilimi. Shin gwamnatin Najeriya za ta iya bayyana gaskiyar yadda ake tafiyar da kuɗin ƙasa? Ko kuwa talaka zai ci gaba da ɗaukar nauyin abin da bai sani ba? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Tare da ni har kullum, Rahma Kabir Ibrahim. Mun gode.
Asra.